Sheikh Idris wanda ya rasu daga Bauchi.
Dutsen Tanshi.
Eh, ni da shi so da yawa muna.
A nan gidan?
A nan gidan. Na ce mishi na ce mishi akida guda kawai ne, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sauran abin da yake gayawa duka furu'u ne.
Amma
Ya yi hushi gaba da ya bar magana da ni, ya bar yaransa suka zage ni ga duniyan ga duka. Amma duk da shi ban bar amintaka da shi ba, na koma na kira shi, muka yi magana, har ma ya samu matsala shi da gwamna. Shi da kansa shi da ya bani lambobin gwamnan, yi ma gwamnan magana a samu haɗin kai lokacin da aka
Kai ne dama, kai ne Ridwan da muke ji ɗin nan?
Kwarai kuwa. Ya ce gwamna, yi ma gwamna magana yadda za a yi ya samu komowa, don ya bace ana tsammani yana Gana.
To, mun ga tarikar Tijaniya, mutum wabi fara gaba da shi an sa shi. Me dalili?
Masha Allah. Alhamdulillah, ita ɗariƙan Shehu Tijjani gaskiya ne. Mutum bai farawa sai an sa shi. To ai yanzu ma mutum ya ce maka zai shiga musulunci, ai ka sa shi.
Na'am.
Eh, ai haka ne. Sai ka sa shi. Duk yanda aka yi ka ce malam wani zan shiga musulunci, kawai mutum ba zai iya tashi yau kawai daga ya tashi daga barci ce na zama musulmi, bari in je masallaci in yi sallah. Eh, an sa ka.
Na'am.
Da wannan ka'ida ne. To ita kuma Tijjaniya a mazauninta na wani abin nan ginshiki ko wani tafiya a cikin musulunci mai ƙarfi, to ita ma haka take, saboda mai tana da ƙa'idoji. Akwai sharuɗa. To idan mutum bai zo an gaya masa ƙa'idojin nan ba da sharuɗan nan, ya za a iya kiyaye? In shi ya sa kansa sai iya zuwa ya karya sharaɗin ma bai sani. To da haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba shi Tijjani, shi ma Shehu Tijjani ya zama yana laƙana wa mutane. Da haka idan ka zo za ka shiga, ba wani abu ba ne za a gaya maka, ahadi ne. Dama ita kamar yadda na faɗa ba dole ba ne, amma daga sanda ka karɓe ta kuma ta zama dole.
Na'am.
Eh, ba dole ba ne kafin ka shiga, amma in ka shiga ta zama dole a babin nuzuri, saboda yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. An san cewa hukuncin nuzuri a musulunci cika shi wajibi ne.
Na'am.
To in ka karɓa ka ce wannan ahadin ka riƙe, lazumin safe, lazumin yamma, wazifan nan, zikirin juma'a, wannan su ne Tijjaniya. Sannan kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai sharuɗin da ya kakkara a ciki wanda za su kiyaye muridi da bari. Daga ciki akwai irin su sallah cikin jama'a, bin iyaye da yi musu biyayya, sannan tausayawa bayan Allah da rashin tozarta su da walakanta su, ganin girman Allah da buwayarsa da tajallinsa a cikin dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta.
Na'am. Na'am.
Ma'ana in ka zo ka ga yanzu mai kuɗi, to ya zamana cewa mai kuɗi da mutum zai gani ya girmama shi, ya darajanta shi, to in ya ga talaka ma ya yi masa irin wannan girmamawa da wannan daraja.
Na'am. Na'am.
Duka haka ne.
Na'am.
Ma'ana kaga an girmama mutum, an darajanta shi, an mutunta shi, ba don kuɗinsa ba, saboda me? Kana kallon zatin Allah a tattare da shi, kana kallon zatin Allah. Shi Allah tabaraka ta'ala, malaman su yanda suke faɗa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. In ka ga mai kuɗi ka girmama shi don kuɗinsa, sai talaka ka walakanta shi don talaucinsa, to mutum bai san Allah ba in yi haka. To ɗariƙa tana koyar da wannan, halittu su zamanto maka dukkan su bayi a gaban Allah.
Na'am.
Wanda yake da daraja ka bashi darajarsa, ka bashi darajarsa.
Na'am.
To wannan abubuwan da ɗariƙa take koyarwa kenan. Da ka sai sa in an shiga za ka samu ba a fita, akwai girmama iyaye, ba shan taba. To kaga ai ba shan taba ballantana ne kafin a ce kaga ba shan giya kenan, ba sauransu da sauransu. Haka muna addu'a Allah tabaraka ta'ala ya sa mutane su fahimci menene hakikanin wannan ɗariƙa, kuma babban alkhairi ne kar mutum ya bari a bashi ya zauna baya, sai a baka ta yin zage-zage da cin mutunci da sauransu. Allah ya sa mu gane, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Na'am, akramakallah.
To, tambaya na na ƙarshe, Shakir Duwani ya shigo.
Masha Allah.
Malami zai da malami tambaya. Wanga dai almajiri ke da malami tambaya nawa.
Allah sa.
Shine tarikan mu ga na Tijjaniya. Matasa ana ciki ƙwarai, amma ba a zaman wazifa. Kuma kullum mai shi na fankama su ne yin wazifan, su ne Tijjaniya. Shin akwai wani sharadi da mutum ya yi wani kwanaki bai zauna ba ya fita, ko dai mutum bai fita?
A sosai kuwa. Ai muna jan hankali zuwa ga 'yan uwa, duk da ita ɗariƙan Tijjaniya akwai ɓangare biyu.
Na'am.
Wato akwai ɓangaren masu yin ta, akwai ɓangaren masoya. To dukkansu kuma suna cikin alkhairi. Dukkansu da masoya da masu karanta ta duk suna cikin alkhairi, sai dai mai karantawan shine wanda ya fi nutsewa cikin alkhairi. Shine wanda ya fi nutsewa. Sai sa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka akan hadisin zikiri, hadisin nan da mala'iku suka zo suka tarar da masu zikiri suna zikiri, suka ce, Allah ya ce, kun ga wasu bayi na, eh, me kuka same su suna yi? Mun same su suna ta ambatanka, suna ta yabanka da tahmidi da tamjidi da takbiri. Allah ya ce, me suke tsoro? Suka ce suna tsoron wutanka. Me suke so? Suna kwaɗayin aljannanka. Allah ya ce musu to, sai suka ce, to amma mun ga wani a gurin yana zaune, shi baya cikin su, amma dai yana zaune a gefen su kuma ba makiyin su ba ne. Sai Allah ya ce, humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Su duk wanda ya zauna da su ma baya taɓewa ko baya yin abin da suke yi. To sai sa Shehu Tijjani zaka samu a cikin Jawahirul Ma'ani yana magana akwai babin masoya, akwai masoyansa wanda su ma suna da alfarma babba, amma kyanta mutum ya shiga wannan ɗariƙa. Kuma sharuɗanta shine bayan da za a yi ba da wani uzuri ba, kwana ɗaya, kwana biyu a ce ba kai wazifa ba da ni. Kar a yi haka. Muna kiran zuwa ga samarinmu, soyayyan babban abu ce, amma ya zamana ana yi, ba wani ɗaukan lokaci ba ne a cikin wazifan nan. Ta gama daɗewa minti 30 za ka yi, ta gama daɗewa minti 30 a yi ta lazumin safen nan. Kuma in ka zauna, duk abin da za ka yi minti 5 zuwa minti 10 ka gama shi, kenan sai ka tashi ka je ka ci gaba da uzuranka. Muna roƙon Allah, Allah ya dafa mana.
Takbir.
Barkan manzo Allah sallallahu
Shalluwa da kamin ka shigo, akwai wani tambaye da zan yi, yana damun mu wurin tarikar Tijaniya. Wai an ce Shehu Tijani ya ce wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya ya fi wanda ya saka Qur'ani 600,000. Shehu Tijani ya faɗi haka ko bai faɗi ba?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Eh, wanda ya karanta Salatul Fatihi ɗaya zai samu lada ba ya fi wanda ya karanta Alƙur'ani ba. Wato kamar jiya mun yi karatu, mutane su bambance abu guda biyu. Akwai Salatul Fatihi, akwai Alƙur'ani. To da Salatul Fatihi da Alƙur'ani wanne ya fi wani? Alƙur'ani ya fi Salatul Fatihi, Alƙur'ani ya fi dukkan salatai, Alƙur'ani ya fi dukkan maganganu. Wannan gundarin Alƙur'ani da gundarin Salatul Fatihi. To sannan akwai lada da ake samu in an karanta Alƙur'ani, akwai lada da ake samu in an karanta Salatul Fati. To nan ba ana maganan Alƙur'ani da Salatul Fati ba, ana maganan ladan karanta Salatul Fatihi da ladan karanta Ƙur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani idan an karanta, ya ce ya Rasulullahi, Shehu Tijjani ya tambaya ban ya Rasulullahi falalan Salatul Fati. Daga cikin falalan shine in ka karanta ta daga 1,000 zuwa 6,000 zuwa 600,000, ladan saukan Alƙur'ani Allah zai baka saboda Salatul Fati ɗaya. Ba wai ana maganar Qur'ani ya fi Salatul Fati ba yanda makiya suke juyawa, ba wanda zai faɗi haka. A cikin Jawahirul Ma'anin a gaba an tambayi Shehu Tijjani, shin Salatul Fati salati ya fi Alƙur'ani ko Ƙur'ani ne gaba? Shehu Tijjani bayani ya kawo haisiya guda biyu. Ya ce Ƙur'ani babu abin da zai yi daidai da shi, ballantana a ce wani ya yi kusa da shi ko ma a ce ya fi shi. Don haka ana maganar lada ne, shine ake faɗa a babin almadiyatu la taqtadil afdaliyya. Ana maganar lada kamar yadda Ibnu Hajar jiya mun karanta ya kawo cikin Fathul Bari, ya kawo maganar Ibnu Tin cewa manzo Allah ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa, la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'ani. Manzo Allah ya ce zan koya maka wata sura ta fi duk surorin Qur'ani girma. To nan manzo Allah yana faɗan suran nan ta fi surorin Qur'ani girma a haddin zatin su. Surorin Qur'ani zaka ce ga wannan suran ta fi wannan daraja? A'a, Qur'ani duk ɗaya yake, ba wani ɓangaren da yafi wani. To me ake nufi a nan? Ma'ana zan koya maka suran da karanta ta, ladan karanta ta yafi ladan karanta kowace sura, ba wai ɓangare da ɓangare ba. Haka zaka samu malamai sun kawo su gurare da dama. Wannan abu ne da aka san shi. Misali na ƙarshe da zan bayar a nan, kullum muna ba da wannan domin wasu in kai karatu mai nauyi ba su ganewa. Alƙur'anin nan in ka karanta shi yana da harufa ne 323,620 da 670. Haka Alƙur'ani yake da shi. In ka haɗa, annabi ya gaya mana a cikin hadisi ya ce duk harafi ɗaya na Alƙur'ani in ka karanta kana da lada 10. In ka ce alif lam mim kana da lada 30 kowane harafi ɗaya. To ga adadin harufan nan 323,670, sai ka yi times 10. In ka yi times 10 zai baka 3,223,000 Da 23,610, abin da zai baka kenan. In ka karanta kana da lada miliyan 10. Ai 3,200,000 da wani abu. To kaga ashe na sauke Qur'ani na san adadin ladan da zan samu. To salati kuma in na yi, Allah ne yake min salati. Duk salati ɗaya in na yi wa manzon Allah, Allah ne yake min salati ɗaya. To ya ladan salatin Allah?
Ba wanda ya sani.
Babu. Sannan in ma mutum bai gane wannan ba, kullum in ma mutum bai gane wannan ba, muna ba da misali a cikin Alqur'ani yanda Annabi ya ce duk harafi ɗaya kana da lada 10. To mun ji Allah sai ya ce maka a cikin Alqur'ani wa kana Allahu ghafurar rahima, sai ka karanta a cikin Qur'ani. In ka ce wa kana Allahu, kalman Allahu a cikin Qur'ani, a cikin Qur'ani banda wajen Qur'ani, in ka ce Allahu zaka ga yana da harafi huɗu, alifun, lamun, lamun, ha'u, harafi huɗu. Ma'ana da na ce Allahu Alqur'ani ina da lada nawa? 40. Haka ne ko? Sai na zo na ce inna shaytana kana lakum aduwwan mubina, shaytan babban abokin gaban ku ne a bayyane. Ka ɗauki kalman ash-shaytanu a cikin Qur'ani, ba wajen Qur'ani ba. Sai ka ce alif, lamun, shinun, ya'un, da'un, alifun, nunun, zaka ga yana da harufa shi nawa? Bakwai.
Bakwai.
A cikin Qur'ani ka kira shaytan ka samu lada 70, ka kira Allah ka samu lada 40.
Sisi.
A Qur'ani.
Sisi.
Eh, ba kuma wanda ya ce ba haka ba ne, haka ne. A Qur'ani ka ce wannan ka samu lada nawa? Ka samu lada 70, shaidan ne kuma. A Qur'ani kuma ka ce Allah ka samu lada 40. Wannan yana gwada cewa zaka zo ka ce shaidan ya fi Allah ko kaza, ba haka ba ne. Wani abu ne daban. Kullum Maulana Shaidan Rubuci yana faɗa, yana cewa kaman garwar ruwa ne da garwan turare. In ka ajiye garwar ruwa da garwan turare, wanne ya fi tsada?
Tulare.
Turare. Amma wanne ya fi daraja?
Ruwa.
Ruwa. To haka ne. Don haka turare maziya yake da shi, amma bai fi ruwa a fidaliya ba. Don haka ladan Salatul Fatihi da ake cewa lada ne da ya daidai da ladan saukan Qur'ani so 600,000, wannan sunan shi maziya ba afdaliya ba. Salatul Fatihi bai fi Qur'ani. To wannan abu ne da yake a bayyane.
At-takbir, at-takbir. Na Sheikh Muhammad al-Fati da Sheikh Ridwan.
Alhamdulillah.
Wannan gidan rediyo shi ke da ita.
Allahu akbar.
Kuma ba ya buɗe saboda kuɗi ba ne.
Allahu akbar.
Ya buɗe ne saboda irin ku.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Malamai da irin mu almajirai.
Almajirai.
Kowane akida ya zo ya wasa karatun shi wanga gida.
To alhamdulillah.
Wanga gida duk wani jami'iyya na zuwa suna ba su fatawa. Kai mai sauraro she ka ji kai jaji.
Shikenan.
Ya buɗe mu kowa na zuwa nan.
Kwarai da gaske, alhamdulillah.
Ya buɗe saboda wannan ne.
To Allah ya saka alheri.
Kuma Yana cikin ƙungiya na zaman lafiya wannan gari namu.
Alhamdulillah.
Yau shine shugaba.
Alhamdulillah.
Wanda manyan gari suka fidda shi ya zama shugaban na sulhu na a zauna lafiya gari.
Alhamdulillah.
At the same time kuma dan kasuwa ne.
Mun gode wa Allah. Yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa kullum, abin da muka gani a Ghana kuma muke ta daɗa jan hankalin mutanen ƙasan Ghana. Wato Allah ya muku arziki da zaman lafiya. To wannan zaman lafiyan nan, in wanda duk ba ku ba in ya shigo zai ga kuna bashi sha'awa. Zai so a ce shi ma yana da wannan zaman lafiya.
Na'am na'am.
Ko jiya a wajen huɗu ba, shekaran jiya a wajen huɗu ba na faɗa, a wajen karatu na faɗa, dan Allah a zauna lafiya. A zauna lafiya. Mutane ba su zama babu doka babu oda. A yi wa shugabanni biyayya, a yi wa gwamnatoci biyayya, ka zauna lafiya da ɗan uwanka musulmi. Kamar mu yanzu mu Tijjanawa, babu yadda muka ce ɗariƙa dole sai ka yi, na faɗa Yawwa.
Ta kafari.
So amma za ka iya yin wani aƙidanka, ina nawa. In akwai abin da ka ga ban yi daidai ba, kana da yanci cikin mutuntawa ka yi min wa'azi, ga kaza muna so a gyara ko kaza. In na maka bayani ka gamsu, shikenan. In baka gamsu ba, ba ruwanka, ka bar ni, hukunci na yana ga Allah. Kai ma in na tashi in maka nasiha in ma ta kama. Amma dai zama a gari ɗaya da Allah ya haɗa mu da musulmanmu da kiristocinmu da kowa da kowa, mu zauna lafiya. Wannan albarka da Allah ya muku a gari, kar Allah ya ƙwace shi. Allah ya ci gaba da tabbatar muku da
Sheikh, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وما بكم من نعمة فمن الله.
Insha Allah.
Al'umma masu sauraron mu nisa da kusa, har yanzu muna tare da mashahurin malaminmu, jigon malaminmu, wanda ya gabato mana daga ƙasar Najeriya ya zo wannan ƙasa mai girma saboda sha'anin addinin Musulunci. Wannan malami ya wadatu daga tarifi saboda Kana ganinsa ko ina akan shafofin sada zumunta. Amma har yanzu mai sauraro yana bukatar ya gane sunansa. Sheikh Muhammad Abul Fatih Assani shi ke tare da mu a cikin wannan studio ta Alpha Radio 104.9 a birnin Kumasi, Ghana. Muna tare da ku akan shafinmu ta Muhammad Ridwan Muhammad akan Facebook, sannan shafin malam kuma yana aiki kai tsaye tare da ku. Duk wanda ke da wani jawabi ko yana da wani tambaya ko wani abu yake bukatan ƙari, zai iya rubutowa. In Allah ya yarda za mu karanta, in kuma malam ya fahimci abin da ya faɗi zai fassara ma jama'a. Kai tsaye, lokaci ya riga ya ƙwace. Yanzu nan bayani da kai nike son ka dai faɗaɗa bayani kaɗan kamin mu je kan maudu'in da nike son ni da kai mu yi magana a kai. Shine idan akwai matsaloli wurin ta'awilin maganganu su da yawa na malumma, wanda Imam Malik ya ce kullukum radun wa kullukum mardudun illa sahibi hadal kabar.
Gaskiya ne.
Idan zai yiwu masu hadisai masu bayani Salatul Fati ya fi lada wurin karatunsa ga Qur'ani, sai malami ya nare ya ta ƙoƙarin tawilin ma'anan wannan wanda zai kawo ma al'umman musulmai su ta gaddama kai. To me yasa da malumma matasa wanda yake fahimta na da zurfi a cikin sanin addini ba za a guji irin wasu abu wanda yake akwai duhu-duhu ciki da zai kawo musulmai tambayoyin da za su rikita su manta da aikin da ya kamata su yi na annabi, shine jawo wasu a sa cikin musulunci ya ci gaba ba? Ina son ka kara yi mini bayani kai kamar tawili, ka saya kana ta tawili shekaru da yawa ko lokaci da yawa kan cewa Salatul Fati akan ya sunan shi, ba kana nufin ya fi Qur'ani ba ne, amma akwai kai bayani na.
Na fahimce ka ƙwarai, Malam Ridwan. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da wannan tambayan. Abin da yake akwai, jazakumullahu khairan, shi dama kaman wato abin da yasa shi kullum abin da bayanin da na gama yanzu kenan, idan mutum ya zo da wani abu wanda ya ce wannan fahimta na ne, aƙida na ne cikin matafiyata, to wa yake da haƙƙin yayi bayanin wannan abin? Shi.
Na'am.
Ni da nake da wannan abin, ni ne zan yi bayani in ce ga abin da nake nufi, ga shi kaza. Idan na ce ga abin da nake nufi, kai da kaji ɗayan biyu ne: in ma ka ce na ji na gamsu, in ma ka ce na ji ban gamsu ba. To in ka ce ka ji ka gamsu fa ni'ima, in baka gamsu ba me ake nema? Sai ka ja tunda kai baka yi, sai kai shiru ka banni. Ba kai ne mai hukunci ba, Allah shine mai hukunci, shine ahkamul hakimina. In akan daidai nake zai hukunta ni, in akan kuskure nake haka. Kai ma in na ji wani abunka wanda wannan abun ban gamsu da shi ba, kace ga abin da kake nufi, sai in barka. Allah shine mai maka hukunci. Batun Salatul Fati da ake babi ne na falala, wato ya kasance ne waɗansu dalilin jawo maganan an samu waɗansu ne wanda suke so su suna ganin sun ɗauko wani kaman, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, me zan ce, kaman kwangila, bari mu ɓata wasu mutane a fiskan jama'a, mu nuna musu wani abu. Sun zo sun ce Salatul Fati ya fi Qur'ani, sai muka ɗauko muka ce ga abin da ake nufi, ga bayani, gashi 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 kaza. To kaga a lokacin inda san gaskiya ake yi, duk sai a bar wannan gardaman dan bai da amfani.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, bai da amfani. Muna da ayyuka a gabanmu da yawa waɗanda ma su ba sa ma musuluncin, yanzu muna buƙatar su fahimci musuluncin ma su shigo. Yaushe muke da lokacin da za mu dinga zuwa muna cewa wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan ɗan bid'a ne? Wanda suke cikin ma sun shigo, kana ƙoƙarin koran su. To kuma yaushe kuma kake da lokacin da zaka shigo da wasu? To sai ka ga abin ya zamanto an samu fauda. Amma dama kuma sannan abu na biyu, babba abin da yake jawo irin wannan, a bar mutane, a bar masu ahalin abu su yi magana akan abu. Duk wanda ilimin addini ba, yau zaka samu illan da yake damun mu musamman a sauran ƙasa, a ƙasashen mu na Afirka, abin da yake damun mu shine yau likita in ya zo nan gurin zai yi magana akan likitanci, dukkan mu ba wanda ya isa ya sa baki.
Saboda mun yadda ba field ɗinmu ba ne in dai mutum ba likita ba ne. In ka samu mai magani ya zo zai yi magana, ka san ba field ɗinka ba ne, za ka yi shiru. Makaniken ka in yana gyara mota, baka isa ka yi ta jayayya da shi ba, ɗaura min ƙaramin noti ko kunce min babban noti. Za ka tsaya ne ka kalla sai abin da ya yi. To amma ilimi sai ya zama na kawai an samu aghmarun nasi, kowa yana sa baki, kullum man habba wa dabba. Wani karatunsa ya ɗan gama digirinsa ne, ko ya ɗan gama iya haya islam ɗinsa ko kaza, sai ya zauna. Shi kuma ilimi ba haka ake yin sa ba. Dole in baka da ahaliyan abu, ka yi haƙuri ka daina sa baki, ka bar masu ahaliyan abin su sa baki. Ɓangare na biyu, ko da kuma kana cikin masu ilimin, kana da wata fahimta, amma ga wata fahimta wanda kuma wannan fahimtan akwai maluman da duniya sun sallama akan iliminsu, sun sallama akan iliminsu, suka ce maka ga su ga fahimtar da suke. To ai sai ka mutunta kanka. Yanzu misali batun Tijjaniya da batun Salatul Fati a ƙasar naki, ai akwai manyan mutane, ba sai mun je mu ɗebo malamai ba wanda in kana so sai mun irgo maka sun fi 10,000 malaman da duniya kawai ta yi ittifaki su malamai ne yan Tijjaniya a cikin ƙasan Ghana. Mu ɗauki misali, babu Chief Imam? Akwai Chief Imam. Babu Sheikh Abdul Wadud da sauransu da sauran malamai? To waɗannan malaman, abin da ake magana shine yanzu sai ka ga yaron da bai wuce jikan Chief Imam ba, wanda kuma Chief Imam duk ka san duniya duk yanda za a nuna shi za a ce wannan malami ne, shugaba ma a cikin malamai, ya ce ga fahimta, kai ka zo ka ce ga naka, to ba a ce dole sai ka yi nashi ba, amma waye ce ka hari nashi? Bayan da aka ce dole sai ka yi. To dole sai mun mutunta irin waɗannan. Akwai wasu boundaries, kowa da gidan gidansa. Anguwa ta haɗa mu, to mu yadda mu 'yan anguwa ɗaya ne, amma gida gida kuma mu yadda kowa da nashi. Dan muna anguwa ɗaya ba zai zo kawai in ce zan shiga gidanka in kwana ba, ko in ce gidanka akwai yayi duhu a nan ko yayi kaza. Kai ne zaka gyara gidanka, ba wani ba ne zai gyara maka. To dole sai mun koyi irin waɗannan abubuwan, kuma mu fahimci cewa musulunci yana cikin wani ƙalubale babba a yanzu, ko da ba batun wato kiran musulmai da kai ba. Yanzu in muna kallon abubuwan da suke faruwa da yan uwanmu a Filistin, a Gaza, wannan za ga mutum ya kasa bacci, ya kasa bacci. Muna da aiki da yawa a gabanmu, muna da aiki da yawa a gabanmu. Da zaka samu mu a Najeriya, zaka ga mutane ana kama mutane, ana abin nan ɗinsu, ana tsare su, ana kaza. To irin waɗannan abubuwan duk abubuwa ne da ya kamata mu zauna mu yi tafakkuri, mu ga ya za mu samu kanmu da mafita. To wasu sun ƙi su saboda kaman alwarƙar rabi hansu, cin abincinsu yana cikin wane kafiri, wane mushriki, wane ɗan bid'a. To kuma ka gan hanyar cin abincin mutum kenan, in ka ce ya bari, sai dai ka ce ya mutu kenan, bayan da zai yi. To Allah ya kiyaye.
To muka lura da hanyoyin kira zuwa ga Allah ta zamani, muka ce ma zamani ma mun yi kuskure, ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Muna kauce mishi ƙwarai a wurin neman ci, saboda in ka lura zaka ga kaman malumma ko kuwa masu wa'azi su ne almajirai wanda yake da addini suke ci kadan kadan, amma wanda suka nasu suka koshi da ilimi suna kawo ilimi ne yadda ya kamata, kuma su yi bayani, su yi fatawa wanda zai gyara tafiyan addinin musulunci. Wani bayani za ka yi ma al'umma su fayyace tsakanin masu ci da addini akan wa'azi da masu kira zuwa ga Allah da kuma nasassu arrasikhuna fil ilm?
Na'am.
Abu ukun ga, ya za ka yi ka fayyace ma masu sauraron ka, saboda kowa ya san matsayin shi? Ina ga watakila ya kawo mutane su rabu da juna wurin cin mutuncin juna.
Yawwa, to abin da yake akwai shine dole za mu samu innal halala bayyinun, in ji Annabi, wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Anan ne ake samun ruɗu. Abu uku ne: abin da yake halal da wanda yake daidai ai a fili yake, ka san shi. Wanda yake ba daidai ba da wanda yake kuskure, shi ma a fili yake, ka san shi. Gurin da ake samun iskali, manzo Allah ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakiya ana samun waɗansu al'amura masu rikitarwa, masu rikitarwa. In mutum zai dawo da hankalinsa jikinsa, ai duk ƙasashenmu nan, Ghana, Najeriya da sauransu, ba fa yau ba ne musulunci ya shigo mana ɗazu-ɗazu, ballantana ka ce mu duk sabi ne a ciki, muna ta badan badama ne, kowa yana ƙoƙarin ya fahimci gaba. Musulunci shekaru ɗaruruwa yana nan. To ya zan yi ga musuluncin da yake shekaru ɗaruruwa, ga wanda suka kula da musuluncin suka shigo da shi, yau in zo in kalli wata tafiyar da aƙalla bata wuce shekara 40 ba, sa'an mu ce ba, in ta girme mu da kaɗan ne, kawai sai in ce wannan tafiyar zan bi? Ai dole a samu ruɗani, dole a samu ruɗani.
Me yasa yanzu misali mu ɗauki chief imam, me yasa kaga chief imam ya zamana duk yanzu shi chief imam bayan shugaban musulunci ne, ana ɗaukan shi a mazaunin uban ƙasa ne. Zaka ga musulmi ya je gurinsa, wanda ba musulmi ba ma ya je gurinsa.
Larabawa na kiran shi za'imun ruhi.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ana kiransa za'imun ruhi. To waɗannan abubuwan shine illa iyaka abin da mu zaka ga kaman a kowane tafiya akwai, wato kamar in ka duba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, zaka ga sahabbansa kashi biyu ne, kashi biyu ne. Akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu linul janibi, irin sayyidina Abubakar, irin sayyidina Usmanu. Waɗannan su linul janibi ne, komai ka zo da shi gaban manzo Allah.
Ya ce mas'ala bakariya.
Yawwa.
Mas'ala umariya.
Yawwa, ka fahimta, linul janibi. To amma kuma akwai waɗanda su kuma suke wato suna da zafi a gaban annabi, ba su ɗaukan wasa, sayyidina Ali, sayyidina Umaru, musamman wannan na baka da khulafa'ur rashidun ɗin nan. To malamai haka suke ɓangare biyu, malamai haka suke ɓangare biyu. Akwai malaman da za su zo, za ka samu yanzu misali za ka iya zuwa ka samu wani daga cikin malamanmu, daga cikin shehunanmu, a yanzu irin ka je ka samu Sheikh Abdul Wadud misali, Za'imul Haraka, ka zo kana masa tambaya da sauransu, abubuwan da zai baka fitawa da yadda zaka ji muryansa da yadda zaka ji, ba kamar haka zaka ji nawa ba.
Gaskiya ne.
Shi zai zo zaka samu ya ɗan yi abu cewa bayan ga girma, ga ilimi, sannan kuma a mazauninsa na shugaban jama'a. Yawwa, to amma ka gani yanzu ka zo ka taba ni, he na ɗan yi ƙoƙari na yi controlling ɗin kai. Dole za a ɗan samu zafi a ciki, wani guri zan murza, wani guri zan saki, ya dangana da yanayin mutumin da ya zo. Idan mutumin nan ya zo da tambaya ne na fahimta, na istifsari, ko da aƙidan mu ba ɗaya ba ne, wajibi na ne in mutunta shi, in girmama shi, in karrama shi, ko da aƙidan mu ba ɗaya ba. Cikin wasa da dariya kuma mu rungumi juna mu tafi. Amma wanda ya zo misali dan bid'a, kafiri, arne, a to wannan shi kuma akwai makamin da zan kai masa, ba irin wancan ba ne. Akwai abin da zan gyara masa zama da shi. To dole ne haka zaka samu tafiya yake tafiya. Sai sa mai ishirin yake faɗa, hatta sayyidina Rasulullahi abu biyu yake da shi: fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Haka annabi ya jagoranci mutane. Wani guri linan zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanyi, wani guri kuma shiddatan, in tsanani ya kama annabi zai tsananta saboda an taba Allah. Haka rayuwa take. Ana kalma'i in raditu safa'an wa idza ma sakhittu kuntu lahiba. In ya zamanto ka zo da abin da ya dace, sai ya zamanto kamar ruwa wajen kwanciya, ka gani garau. Amma in ka zo da abin da zai taba Allah, zai taba addini, zai bata kaza, sai ka gani kuma kamar gobara. Haka rayuwa take. So dole ne za a dinga samun tamyizi. Mu abin da muke buƙata ƙwaya ɗaya, abu ɗaya ne ƙwaya ɗaya, kamar yadda na ba da misali, duk wanda zai yi magana ya zamana yana da ahaliya. Zan zo ne zan yi magana, misali zaka ce min in irga maka malamai na, zan iya irga maka malamai sama da 30 da na yi karatu a gaban su, tun daga kan mahaifi da kakanni da waye. Mutum ka tashi a gida ka ji tun da ka buɗe ana haifo ka duniya, kana shigowa gidanku, babu wani awa ɗaya da zaka ji ba a karatu, ba a karantarwa. Ka tashi ka je wajen nan, ka je nan, ka yi karatu. Wani ghimr kawai sai ya zo bai taɓa zama ba, zai iya lissafa maka malamai biyar ba, sai ya zo kuma kana magana yana magana. To kaga wannan shine faudar da muka samu. Dole kowane abu Allah ya yi umarni kowane abu a bashi haƙƙinsa, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Malamai in sun yi magana mu tsaya mu saurare su, haƙƙinsu ne. Mu almajirai mu ji me za su ce mu bi. Haka ne. Wanda kuma ba malami bai haƙuri ya bar malaman mu su yi mana jawabi menene haƙiƙan addini. Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am. A Najeriya na lura da ku kuna fafata bayanai tsakanin ku ku malumma 'yan sunna da 'yan izala da 'yan tarika, mana 'yan faida. Akwai wannan na kawo nashi dalili, wannan ya kawo nashi dalili, ko da yake wani lokaci sai ka same ku kun shiga cikin zafi sosai, wanda muka lura da ayan Allah wanda yake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlika. To shi na ga kaman yaya za ku yi ƙoƙari ku fito da ilimin kamar yadda kuke fitowa da shi, kuna bayyana ma juna, amma ba da zafi da kakkausan murya wanda zai kawo masu saurarai su rasa yadda za su yi su ɗauki karatun da kuke bayarwa ba.
Gaskiya ne.
Sannan In ka kare, wani hanya za ku bi yan uwayenku daga Ghana? Domin Ghana malumma limamai, in ka kidaya limamai masu wanda aka sa mashhurai sosai Ghana, za ka samu mai shi ya taba karatu Kano, mai shi ya taba karatu Najeriya wurin malumman mu, limaman mu wanda yake na da ba yanzu ba, duka daga Najeriya suka yi karatu.
Allah.
To idan akwai su irin haka nan, me yasa ba ku taimaka ma yan uwayenku daga nan? Saboda yadda kake iya ka saya ka yi bayanai, idan Allah ya baka sa'a ba ka zo da hushi ba, ba wani abin nan, ana fahimtan ka sosai. Su ma su ɗauki irin shi daga Ghana, maimakon wata rana shi ka zo ko shi an saurare ka nisa. Mu ma daga Ghana nan akwai ku, akwai irinka, su ma za su saya matsayinka. 'Yan Ghana da suke kalubalantan ku irin haka nan su yi musu bayani akan shafafi.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi da wannan tambayan ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, na gaya maka malamai misali sun kasu kashi-kashi. Na baka misali da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su akwai masu zafi. Sannan kuma shi dama abin da ake, wato Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu yana da wata magana. Akwai wata matsala da ya kamata wato masu sauraro da mutane su bambance. Akwai abu guda biyu ne. Abu na farko, akwai shakhsiyan ka kai a mazauninka na malami. Sannan abu na biyu, akwai abin da kake kira a kai, wannan shiryar da kake kira kake so mutane su karɓa. To malami abin da ake gudu masa shine bayyanan shakhsiyansa cikin da'awansa, ta yadda zai zama na cewa in an taɓa shi, an taɓa shakhsiyansa, sai ya firgice, sai ya zama wani iri. A'a, babu haka. Maulana Musho radiyallahu ta'ala anhu yana gaya wa muridansa, almajiransa, yana cewa: "La tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum subur." Kar ku yi zagi, kar ku yi duka, ko ku an dake ku ko ku an zage ku, ku yi haƙuri, domin ku dama masu haƙuri ne, in ji Maulana Musho Ibrahim. To amma nan kaga Shehu Ibrahim yana magana akan shaksiyansa shi. Ni yanzu ka zo ka same ni don aqidan mu ya bambanta, muna zuwa bakin titi sai ka kalle ni ka galla min mari, in Allah yadda zan iya cewa subhanallah, in ce Allah ya isa, in na ga dama kenan ce maka Allah ya isa, je ka. Amma ba wani tsaya da zan yi in yi fada da kai ko ka kutuntuma mun ashar ka zage ni, zan kalle ka ne kawai, na san wannan shaksiya ta kake tabawa. To wannan shine tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Allah yake ce masa: "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika." Inda ka zamanto mai fushi, mai kaushin hali, da sahabbai sun watse. Zaka ga an taba an da Yahudu ya ci kumuyan annabi, wani ya zagi wuyan. Akwai yadda manzo Allah yana zaune, Yahudawa sai su zo su ce wa manzo Allah: "Assalamu alaika."
Na'am.
Assa mutuwa ta tabbata a kanka. Nana Aisha caraf sai a kunnanta. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ta ce: "Wa alaikumus samu ya abna alqiradati wal khanaziri, ya yan birrai, ya yan kaza." Manzo Allah ya ce mata: "Ki yi a hankali, inna rifqa ma kana fi shay'in illa zanahu wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu." Annabi ya ce sauƙin hali ba zai kasance a cikin wani abu ba sai ya ƙawata shi, ba zai kasance a cikin wani abu ba sai kaushin hali kuma ba zai kasance a cikin wani abu ba sai ya ɓata shi. To kaga a nan ana maganan shakhsiyya. Annabi in ka taɓa shi yana haƙuri, amma in kana son ka tabbatar da haƙurinsa ko rashin haƙurinsa, taɓa Allah.
Na'am.
To nan kuma zaka ga annabi ba wasa.
Na'am.
Sabbai suka ce in an taɓa Allah, manzon Allah in yana huɗu ba, zaka ga jijiyoyin nan ɗinsa duk sun fuffuto, zaka ga yana magana yana haka, yana buga yatsu sallallahu alaihi wasallam, yana kaza, kaga yana gumi saboda an taɓa Allah. To ni in an taɓa ni shakhsiya na, wajibi na ne na haƙuri. Dama ni waye? An taɓa annabi Muhammadu, an taɓa annabawa, na kai ƙurar takalmin annabi? Ban kai ba. Amma an taɓa manzo Allah yayi haƙuri, an taɓa wani yayi haƙuri. To matsalar shine in an taɓa gaskiya fa. Sai sa Shehu Ibrahim da ya can a nan yake cewa in durubtum fasabran innakum suburu. Wani guri kuma zaka ji yana cewa la la nulayinu man yasubba dariqana. A'a, ba za mu maka a sauƙi ban kada ki dariƙan Shehu Tijjani, saboda istighfari da salatin annabi ka zaga. To haka ne za mu dinga tafiya. Muhallu shahid, in ka fahimci magana na, duk abin da za a je a yo, to dole ne ya zama mai ahaliya shi zai yi magana. Wanda bai da ahaliya ya haƙuri.
Na'am.
Ya yi haƙuri. Zaka samu matasan mu suna son addini. Sannan maganan ka na biyu, matasan mu yan uwa gana ai suna nan da himma. Waɗansu abubuwan ai muna gani, muna bibiya, suna da himma ƙwarai da gaske. Kuma zaka samu, dan misali in ka duba ina Najeriya ina Ghana, Kawai dai kai dai an ce wai sunan wani ƙasa ne, wai gashi Ghana sunan, amma duk abu ɗaya ne, mutane ɗaya ne, kamanni ɗaya ne, al'ada ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. To amma kuma haka bai hana cewan mu mu fa'idanta daga malaman Ghana. Yanzu kamar yadda muka yi maulidin Shehu Tijjani, akwai ɗaya daga cikin malaman mu a nan Ghana, Sheikh Aminu Bamba ko Alfaradi.
Alfaradi.
Alfaradi. An littattafai yanzu littattafansa ya bani sun kusan guda bakwai, wanda ne mamaki, abin ya taɓa ni sosai. Sannan kuma in ka duba yanzu, in ka tafi Kano, zaka ji an ce maka akwai gidan Salgawa.
Na'am, akwai malami mutumin Salga wanda ya zo a studio nan, ya je Salga, Alkarmawi.
Alkarmawi, Sheikh Nazifi Alkarmawi.
Wurin Kanga yake.
Eh, to ai shi Sheikh Nazifi Alkarmawi, kaga da mahaifinsa da Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu uwa ɗaya uba ɗaya.
Allahu akbar.
Eh, ƙwarai kuwa, da mahaifin Sheikh Nazifi Alkarmawi da Sheikh Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, kaga uwa ɗaya uba ɗaya. To ka duba in ka tafi gidan, kace gidan Sheikh Atiku, to kuma dama in ka tafi zaka samu yanda ake malaman Kano sun rarrabu. Gidan Salga a Kano.
Ya ce muna akwai gadan Salga.
A sosai. A in ka ce gidan Salga, ai kawai kaman ka kira wani alami ne da ba yiwuwa kawai a ce maka a Najeriya ma ba a san shi ba ilmanci, ballantana Kano. To Salgan nan kuma ina ne? Ba ita ce muke ziyara ba? Wancan shekarar na zo mun je Salga wajen maulidin Sheikh Zulkarnain na yi, sannan kuma mun shige fare mun ziyarci Sheikh Abdullahi Mai Kano. To zaka samu irin wannan guraren Kano ne zaka samu, wato Najeriya, mutanen Najeriya ne suka yi tasiri. Yanzu anan za ji kuna kiran wani, zaka ji ana cewa anguwa, za ku ce zango, zango, zango. To ai in ka tafi a Najeriya yanzu yankin Kaduna, zaka dinga samun mutane ya irin har daga irin yan wasan Hausa, Adamu Zango, suwaye. Wancan zangon na Najeriya ai daga nan ne ta samu asali, daga nan ne ta samu asali. Kamar yadda zaka dinga ganin wasu kuma daga nan zaka ji wani ya ce maka ai shi a Kano yake asalinsa, a can aka haife shi da sauransu da me. Misali yanzu akwai wanda muke ta mamaki, da muna ɗaukan sa ma ɗan nan ne, kamar Sarki Zaki, muna yin program a fejinsa, amma kuma in ka tafi Lagos ga gidan iyayensa, a nan aka haife shi a Gigi. So kaga Ghana da Najeriya kamar Niger da Najeriya ne, an samu tadahul.
To shi kenan, yanzu kai ka ɗauki ragaman taimaka ma mu samu irinka da yawa a Ghana nan. A suna nan, ina son me shi ya yi irin aiki kada muke gani yau da kullum. Na san akwai su, kai ma ba za ka yarda ka ce mini kaman ba su ba. Amma muna son a yi ƙoƙari me shi kuma ya ci gaba da irin aikin da kake yi ake gani yau da kullum, shi muke so.
Akwai su da yawa.
Allah ya yarda kai Da basira.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Na'am.
In Allah ya yarda.
Wani lokaci na taba kiran ka kan waya, kaman ka zo ka yi wani bayani ne a garin nan, sai wani dan uwanka mutumin Najeriya, dan Hotoro, wai Baffa Hotoro ne ko ya sunan shi, ya ce ya kira mu nan, ya ce mu kira ka, yana son ka ce kana son ka samu wanda za ku yi debate ne, shi ma ya kudurta, ya yi niyya. Sai aka bani nambobinka, sai na kira ka, amma ba ka Ba ka na ka pick, amma ba ka amince mun cewa Cewa kai ba za ka samu lokacinsa ba.
Ban picking ba. Na ce me na ce? Ina nan Najeriya, ina nan Ghana.
A lokacin kana Najeriya.
Shi kuma yana Ghana.
Yana Ghana.
To abin da yake akwai, bari ka ji. Ka san shi irin wannan harka da ya shafi a karatu irin wannan da raddi, akwai wato Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, ba ma hukunci akan niyan kowa. Amma da kowa da irin makasadinsa. To kuma akwai wanda idan mun zo mun yi magana da shi, na farko natija mai kyau za ta samu. Wani in ka yi magana da shi kuma hayaniya ne za ta karu maimakon natija ta samu. So dole mutum malami ko almajiri irina in yana magana irin wannan, na farko ya dinga duba menene natijar da za a samu, menene maksadi da gaya. Mun kai wani irin ƙasa yanzu, mun kai wani lokaci a Najeriya da a yanzu idan mutum wanda ba ɗan ɗariƙa ba, na sha gaya musu wannan formula ne, kuma ka gwada daga yau zan baka. Kana son ka yi suna, kawai a san ka, ka zamanto popular, ba sai ka yi komai ban kana san. Ina ta kallon masu neman trending, nace suna ta wahala. Ni da ba komai ba, ɗan ƙaramin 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 almajiri a cikin almajiran Shehu Tijjani, ni ba kowa bane. A'udhu billahi min ana ina neman tsari daga kaina.
Daga cewa ni wani ne, a'udhu billahi. In kana son kai suna, kawai ka ɗauki hoton Abul Fatih kasa ka zage shi, yanzu nan za ka ga followers yanzu za su cika maka. Da haka kowa
Najeriya birjib da mutane.
Burjik da mutane. Da haka kowa burinsa in ya fito da ɗan guntun karatunsa da hayaniyansa, bari in yi magana da wani. Saboda shi lokacin da kake magana da mutum, Imamu Shafi'i yana da wata magana, Imamu Shafi'i yana cewa wato ma naza'atu aliman illa ghalabani, wa ma naza'atu jahilan illa ma naza'atu aliman illa ghalabtuhu, wa ma naza'atu jahilan illa ghalabani. Al-Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa yin munaza'a da malami ba face sai na kai shi ƙasa, amma inda jahili ne to shi kuma ya kai ni ƙasa. To in ka zo lokacin, sometimes ba wai ka ƙi yin magana da wani ba. Na farko, shi da za ka yi magana da shi, me mustawansa? Wataƙila yanzu wallahi da kake maganansa, ni a rayuwa na ban taɓa bin sa ko in bi ta kansa ko in kalle shi ko in san me mustawansa ba. Shi ne ya san ni, shi yake da buƙata na, shi ya san waye ni. Ni bani da bukatansa, saboda ana ghaniyun anhu, ni na wadata daga shi. Amma shi ne yana da buƙata na, yana da bukatan a san shi. Dan haka in za a san shi sai ya yi magana da Abul Fati sannan a san shi. To kuma sai in yadda ba shi wannan credit din. Amma akwai su sun sani, ai muna harkoki kafin su shiga da'awan, kila kafin ya fara da'awan ai ana nan an sani ina da'awan. Akwai malumansa da dama suna nan, waɗanda suna nan, wasu mun san su, mu'amaloli sun haɗa mu da su. To ya jira su da suke ɗabakan mu su zo su yi magana da mu. Amma in yana son yan hayaniya, mu ma muna da ɗalibai, sai in kawo muku shi nan, in ce muku zo kai ka zauna, ka kira wa yake da suna, me sunan shi, ka ce da Allah ya kira maka shi ya haɗa ka da shi muƙabala. Ba haka ba ne. Kowa da irin tsaransa, kowa da irin wanda yake magana kansa. Kuma ina kyautata zato, ba zan iya kiyaye ba, amma ina kyautata zato ba a taɓa riƙe harce na yi magana akan wani ire-iren su ba. Saboda ai gidan da ya maka kankanta baka takura kanka ka shiga, sai ka nemi babban gida. Haka yake yi. Sannan
Eh, to amma kai da kanka, kai ne ka nemi a zo a yi mukabala da kai.
A'a, na nema yanzu.
Idan ka nemi a yi mukabala da kai, kai kuma a cikin ka'ida na ilimi da she ka nuna irin mutanen da kake buƙata, amma ka bar shi mutlak.
Yanzu misali, to barin baka, to barin baka.
Kowa je ya
Jiya mun yi karatu, ya suna wanda muka yi karatu? A Babu. Mun yi karatu a Babu. Yanda muka yi karatu, akwai wanda na gan shi lokacin daga nan Ghana, na yi magana akan Salatul Fati. Ya danna silent mana. Ya abin nan, ya aiko da saƙo, aka turo, ya sa hoto na, ya kafarta ni, ya yi kaza, mashiriki, Salatul Fati kun ce tafi Qur'ani, kun ce tafi Salatul Ibrahimiya. Sai aka zo taraf zan taho Ghana, sai na ce to a abu ya samu. Na farko ina son in san mustawansa, waye shi. Waye shi, dan dole sai ka san da wa kake magana, ya zama ya kai ka yi magana a kansa. Na ce a duba shi. To da na gan shi haka, na duba ne, to zan iya maneji a maneji, dan akwai mutumin da in yayi magana, kaman kai ne yanzu yanda kake aikin gidan jaridan nan, akwai wanda daga ba aikinsa ba ne yana buɗe baki, ka san wannan bai iya aikin jarida ba.
Haka ne.
Ya to yanda kaga hakan nan, daga wani yayi magana nakan gane wannan almajiri ne dan uwana, ɗalibin ilimi ne dan uwana, ko kuma kawai jahili ne mai da'awa. Don jahili ne bayan da zan yi da shi. Haka da na ji maganarsa jiya, ai an zo an nuna a kusa da masallacinsa muka yi, na ce to ga batun Salatul Fati, an ce ni kafiri ne, ni mushriki, na zo, an ce kuma kana ji, ka fito. Kar ka bari in bar gari baka fito ba. Na tafi na bar kuma su, kuma ka zo kana ɗaga hayaniya, kana ɗaga jijiyan wuya, mushriki ne wannan, kuma ba wanda zai saurare ka. Kuma da abin da suke yi, kaga su yanzu yanda zaka dinga gane dabdi da mizani da muke tafiya yanzu, duk saɓani na da Bawahabi, sai dai in ce aikinsa shirka ne, aikinsa kafirci ne, bisa ga wani ku kuka ce ma wani kafiri ne, amma bana kallon ka in ce maka kaga arne, kaga mushriki, abadan. Ba zan yi haka ba. Sai sa kullum mu muna ɗauka cewar rumfan musulunci duka ya haɗa mu. A waje na ne ba wahabi musulmi ne, ɗan Shi'a musulmi ne, ɗan Ahmadiyya musulmi ne, ɗan waye musulmi ne. Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah a waje na musulmi ne. Illa iyaka na yadda da cewan ɗan Shi'a yana fahimtar addininsa na Shi'a, zaka ji ya ce ayatullahi, ya ce da shi yake gane musuluncinsa.
Khomeini ya ce da shi yake gane musuluncinsa, a imma sun ce da shi yake gane musuluncinsa, Kulaini ya ce da shi yake gane musulunci, Bawahabi musulmi ne zai fahimci musuluncinsa, Ibn Taymiyya ya ce da shi zai gane, Abdul Wahab ya ce, Bin Baz ya ce, Usaimin ya ce, ni ma musulmi ne a mazaunina na musulunci, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya ce.
Sisi.
Eh, wannan haka ne abin yake. Da haka in ka gana maganan ana maganan cewan a muƙabala da me da me da me da sauransu. Kuma ka lura ni ba na kula abin nan duk dai.
To shi kenan, da a gani na a cikin nasuwanka a ilimi, buɗe ƙofar muƙabala da irin wa'in ga masu neman ci da addinin musulunci, mana bai amfanar da musulmai, da ni a gani na.
Eh, saboda misali Eh, misali.
a ba su dama. In kai maganan ka, kai maganan ka kan yanda ka sani, amma ka ba su dama, mana me shi kuma zai iya zuwa ya ce to ina kiran ka baka zuwa.
To yanzu saboda Allah karam kallahu, idan na ɗinka riga daidai kai, ai ka san daidai kai ce.
Na'am.
Ba ya yanda za a yi yaro ɗan shekara 3 ya zo ya sa. Dan na ce kawai ga rigan nan mai so ya zo ya sa, ya ɗan shekara 3 ya zo ya sa riganka. Ya san ba riganka, ya san ba rigansa ba ne, rigar ka ce. Dan haka shi a mazauninsa na yaro ya je gefe yayi yarinta.
Kaga maganin da
Bari karasa, bari karasa. Shi a mazauninsa na yaro ya je gefe yayi yarinta, ya bar rigar, rigan manya ce su sa.
Na'am.
Su sa. Sannan kuma ni ina da wani, Allah na tuba, wala nuzakki ala Allah anfusana, ba muna tsarkake kawunan mu ba. Wato dole ne mu koyi wani insafi, wannan da mu yan ɗariƙan gaba ɗayan mu da waɗanda ba yan ɗariƙa ba, dole ne mu koyi wani insafi. Mu cire a ran mu duk lokacin da muke son mu yi magana, hammin mu da damuwan mu ya zan yi in yi galaba akan wani, in danna wani. Mu watsar da wannan, bai da amfani. Ka sa Allah Tabaraka wa ta'ala a gaban ka. In Allah kake nufi, wallahi in gaskiya kake, Allah zai taimake ka. Amma in na zo na sa kawai ina so zan yi magana da wani domin wani ne, in na yi magana da shi na ɗauka a lokacin ka fa cire Allah ya gefe, baka kallon Allah. Mu duba Allah. Lokacin da na zo zan yi magana, ya zama na hannu na gaskiya me al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su fahimta su karu da shi.
Na'am.
To dole sai mun koyi wannan. To irin wannan insafin shi muka rasa. Shi ne tambayar ka ta farko da kai ɗazu mai amfani, kai wata tambaya mai amfani, shi ne cewan me yasa za a ga ana ta wannan jayayyan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To wannan hammin ka zo ka ce na ce Salatul Fati ta fi Qur'ani, na ce maka ba haka ba ne.
Ka ce dole haka.
Ka ce dole haka ne. Na ce maka kaza, ka ce mana muna bautan shi Ibrahim, mun ce maka ba bautansa muke ba, ka ce ƙarya ne, bautansa kuke. Ya kake so ne? Sannan kuma abin ta yadda gane abin shine, ta yadda gane ba tsoron Allah. Najeriya da Ghana, constitution ya ba wa kowa dama, akwai freedom of religion.
Na'am.
Haka ne?
Freedom of speech.
Freedom of speech akwai shi. Za ka iya zuwa Kirista ya addininsa, mai bautan turu ya addininsa, musulmi ya addininsa. To Kirista in ka je yana da coci, mai bautan turun ka je akwai gurin bautan turunsa, musulmai in ka zo akwai masallacinsu. To masu bautan Shehu Ibrahim ina gurin su?
Masallaci suke yi.
Masallaci ne. Kaga ashe ba bautan Shehu Ibrahim ba ne. Kaga ba bautan Shehu Ibrahim muke ba. Da bautan Shehu Ibrahim muke, da zaka ga mun kafa wani gunkin sa a wani guri, ko mun je muna bauta masa, ko in mun zauna a da'irar wazifa mu ta cewa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu, babu ko ɗaya. Da kaga mun yadda mu musulmai ne, muna zuwa masallaci, mun yadda mu musulmai ne saboda constitution ya ba mu dama in bautan Shehu Ibrahim za mu yi, ba mu iya hana mu. Mun ga dama mu bauta, kuma in ka taba mu gwamnati ta kama ka.
Shehu Ibrahim mujaddadi ne, ya zo ya jaddadar da lamari.
Mujaddadi ne.
Shine mutane suka dace da maganar shi.
Suka dace da maganar sa.
Abin da kaga kaka damun na kase ka. Nan ga muna ƙoƙari mu warware lamari ne ma masu bin addini. Ba so muke yi kamar da kaga ina ta tambayan ka ina kase ka, na san ina damun ka.
A'a, babu, babu, daidai ne.
Amma ya kamata in yi haka saboda masu sauraron mu nisa da kusa su gane kawai muna kawo hankulan musulmai wuri guda ne.
Wuri guda ne,
Ba muna mai da su nisa ba ne.
Gaskiya ne.
Nan ga wurin zaman kanga, Sheikh Al-Makari ya zo ya zamna wurin, yana kare barnamajinsa. Mako mai zuwa Asadus Sunnah ya fito Najeriya da a guje ya zo nan. Ko da yake wannan rana ni ban yi barnamaji da shi ba, na bar shi da wani.
Ka tafi.
Eh, na je ina ba da sallan juma'a, na ce mishi ne za ni sallan juma'a, saboda ni ba zan yadda saboda wani ya zo ya yi wa'azi kai kuma ka ce a za ka zo.
Kai ma barin katse ka. Kaga irin abin da nake gaya maka. Yanzu an ce Sheikh Professor Ahmad Ibrahim Ahmad Maqari ya zo ya zauna a wannan kujera.
Na'am.
Asadus Sunnah abokinmu ne.
Sai kuma ya zo ya zauna a gurin ya ce kuma maybe a program ba wani program zai yi ba, zai yi wa Professor raddi. Ina ɗabakar take? Kaga ɗabakar ba ɗaya bace. Ina shine abin da nake nuna maka, ɗabakan ba ɗaya.
To ai sani na da wannan lamarin shi ya kawo ban ba da dama, saboda ina ga kaman ba matsayi guda suke ba. So shi in ni na zauna na yi ma Sheikh Al-Makari takdim, ban zamna ko mishi takdim saboda ya caccake shi. Haka ina gaya maka.
Zai zama na kai ma kaman ka.
Eh, saboda muna neman mu jawo hankali, ya ba ka zo ba, ai kai kuma kana da bayanin ka, yi bayanin ka, amma ba za ka yi bayani kan caccakan wani ba. Misali, Sheikh Idris wanda ya rasu daga Bauchi.
Dutsen shi.
Eh, ni da shi so da yawa muna A nan gidan.
A nan gidan?
Na ce mishi na ce mishi akida guda kawai ne, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sauran abin da yake gayawa duka furu'u ne.
Amma
Ya yi hushi gaba da ya bar magana da ni, ya bar yaransa suka zage ni ga duniyan ga duka. Amma duk da shi ban bar amintaka da shi ba, na koma na kira shi muka yi magana, har ma ya samu matsala shi da gwamna. Shi da kansa shi da ya bani lambobin gwamnan, yi ma gwamnan magana a samu haɗin kai lokacin da aka
Kai ne dama kai ne Ridwan da muke ji ɗin nan?
Ƙwarai kuwa. Ya ce gwamna yi ma gwamna magana yadda za a yi ya samu komowa, don ya ɓace, ana tsammani yana Gana. To kaga duk da shi bai sa mun koma baya, aikin Allah muke yi. Muna bukatan mutane su fahimci addini ba da zafi ba, da zage-zage ba, ba da cin mutunci ba.
Gaskiya ne wallahi.
Na sani wanda muka karantar da su da yawa suke wazi suna cima mutane mutunci, muna musu magana ba su karantu wurin mu sosai ba. Ban son ma a ce almajiri na ne. Me shi ya gani sai ce a malami na ne, ce a shi fitar jikin shi, saboda ba haka nake karantar da karatu ba. To saboda shi ina son kai mana nasiha akan harkan tasawufin da kuke yi na minti 5. Menene tasawuf? Saboda mutane su gane.
Ahsanta wallahi.
Kamar tasawufin ga yana nan cikin addini tun tashin farko. Su Abu Huraira su ne suke zama wani rukunin masallaci, ana kiransu ahalin suffa.
Gaskiya ne.
Daga baya ban sani ba, akwai wani abin ga karin magana da malumma tasawuf ko kuwa malumma ke yi, ya ce man tasawwafa walam yatafaqqaha tazandaka.
faqad
Ban sani ba kana da imani da wanga ka'ida?
Sosai mana. A wannan ai waƙiya ce wannan ba.
Ina son kan wanga matashi ka bayyana ma jama'a menene tasawuf. Jama'a masu sauraron mu, idan malam ya kare zaka iya kira in kana da wani tambaya ko akwai wani bayani ko wani abu ya shige maka duhu, lokaci ya kai zaka iya kirawa 0504111006 ko 0322395053. Wannan zama da muka yi, Za'imu ya gaya mini dole in zo mu yi zaman ga, in ba ka ba ban jin daɗi.
Allahu akbar.
Da kuma aikin addinin ga muna alfahari da shi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Da shi tun da aka haifan mu ya fito, na je karatu tun na da shekara 17 daga Libya. To shi tun na yaro na je karatu kasan waje har
Har ka dawo.
Na dawo. Saboda shi ban wasa da aikin ilimi.
Ahsant, barakallahu.
Balle manya suka gaya mini. So shi faddal.
To alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi. A na farko kafin ma na baya na ji daɗi ai da ake ta magana, na ji daɗi ce Sheikh Ridwan, amma hankali na san muryanka a media amma ban san hotonka ba. To sai yanzu Allah tabaraka ta'ala ya sa na ganka, ga ni ga ka, to na yi farin ciki da aka ƙwarai da gaske. Kuma zan fara da maganan da ka kawo, wanda wannan jan hankali ne. Dama an ce al'aqilu man bada bi nafsihi, ko zai ma ya faɗa shekaran jiya ko, wato al'aqil wanda in zaka yi nasiha ka fara nasihan da karan kanka, kai kanka ka fara yi wa kanka. A wannan shine nake jawo kaman cewan maganan da yayi, man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka. Wanda zai yi sufanci amma babu ilimi a tare da shi, sai ya zama kuma ya koma zindiki. Wannan abin ya kamata mutane su lura da shi. Shehu Ibrahim ya yi wata nasiha mai kyau a farko farkon Ruhul Adab radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa dariqu mahadil fadli war rudwani Ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙar mu ɗariƙa ce ta neman yardan Allah tsantsa, wanda aka kafa ta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kafa ta da Alƙur'ani. To a nan gurin ya kamata musamman mu, in an ce tasawuf, mu fahimci wata ka'ida. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da ya tashi yin ta'arifin sufanci, ga abin da Shehu Tijjani ya ce akan ta'arifin sufanci cikin Jawahirul Ma'ani. Ya ce inna haqiqatat tasawuf, abin da ake nufi da haƙiƙan sufanci, in ji Shehu Tijjani, ya ce imtisalul awamir, yin umarnin da Allah ya ce a yi, wajtinabun nawahi, da nisantan hanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Sai ya ce fi zahiri wal baɗini, a zahiri da baɗini, min haisu yarda, ta yanda Allah zai yadda, la min haisu tarda, ba ta yanda kai zaka yadda ba. Shine maganar da muke da zaka ga mutum ya zo ya yi abu, amma kansa yake son gamsarwa, kansa kake son, kanka kake son gamsarwa. To min haisu yarda, ta yanda Allah zai yarda. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wata magana, wanda wannan magana ita ma cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗa, ya ce lana qa'idatun wahida, muna da wata ƙa'ida mu, in ji Shehu Tijjani, ya ce guda ɗaya, alaiha tubna jami'ul usuli, akan wannan ƙa'idan ake gina dukkan wata ƙa'ida. Wace ƙa'ida ce wannan? Annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Babu wani mai hukunci, mai zartar da wani abu, mai cewa a yi kaza, mai cewa a bar kaza, sai Allah, sai manzon Allah. Wala ibrata fil hukumi illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi. Duk wani hukunci da aka zartar kuma ba a kallonsa, ba a itibari da shi, sai an lura me masnadinsa, Allah ne ya ce ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce wa inna aqawilal ulama'i kullaha, duk maganganun malamai, inji Shehu Tijjani, ba'ilatun, mu a wajen mu batattu ne, illa ma kana mustanadan li qaulillahi wa qauli rasuli, sai maganar da suka ciro ta daga annabi ko suka ciro ta daga Allah, inji Shehu Tijjani. Yace lana qa'idatu tubuna alaiha jami'ul usuli, wannan ita ce ka'idan mu, akan haka muke tafiya. Da haka nake kira ƴan uwa da yawa, zaka ga wai sufaye suna cewa mattakhazallahu jahilan, ko mattakazallahu, menene suke cewa, aliman ko jahilan ne, mattakazallahu jahilan waliyan illa allamahu. Allah ba zai taɓa riƙon wani mutum da sunan waliyinsa ba face sai Allah ya sanar da shi. To dole ne ƴan uwanmu mu tashi mu yi karatu. Karatu wajibi ne, kuma shi neman ilimin nan minal Lahadi, minal mahdi ne ilal Lahadi, tun daga ran da aka haife ka har zuwa ran da zaka shiga cikin kabari, sunan ka ɗalibi, kullum kai ta nema. Bani man cewa wata rana na taɓa zuwa wajen Malam Sheikh Usman Bauchi, abun mamaki abin da na gani a nan sa Akhdari yana duba, saboda ka'idan ilimi yanzu kaman ga Malam Ridwan, na tabbatar in ka karanta Akhdari a shekara 40 baya da ya shige maka, yanzu zaka karanta shi, fahimtar da zaka yi yanzu ya sha bamban da Daban ne da wancan fahimtar, saboda girma ana yi, hankali ya tajaddad.
Daban ne kawai.
Ilimi yana ƙaruwa, abin da ya sani yanzu ya ninninka abin da ya sani a baya. So irin waɗannan dole ne ƴan uwanmu mu tashi mu yi karatu, mu yi karatu, mu yi karatu. Kar mutum ya ce a'a, ni na zauna zan riƙe carbi, zan yi ta wuridi, zan yi kaza. Karatu fa, dukkan malaman nan muna magana yanzu tarihin Shehu Tijjani, yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Bukhari ya sayi Bukhari, sai Muslim, duk Shehu Tijjani ya haddace su. Wani Shehu Ibrahim yana cewa wannan ilimin, yana cewa Shehu Ibrahim ya ce wa hal absarat aynaka misliya sa'iran sulukan wa jazban wal ulumu funun. Yace idan ka taɓa ganin mutum iri na a wajen tasawuf ɗin da kake faɗa ɗin? Sai Shehu Ibrahim ya ce sulukan, wajen suluki bin Allah, wa jazaban da jazaba, wal ulumu ga ilimai, fununu na tara su iri iri, na karanta wannan, na karanta wannan, na karanta wannan. Daga nan za mu gane batijjani ko sufi ko ma waye, in kai musulmi ne, dan izala, dan kaza, baka da uzurin ka ce zaka bautawa Allah ba tare da kayi ilimi ba. Dole ne mu tashi mu nemi ilimi. Muna kira ilimin nan shine gatar rayuwa, da kuma ilimin nan ne mutum zai san ubangijin da yake bautawa. Sannan ina kira da cewa dukkan abin da za mu mu kwatanta, ni ba wai ina cewa ina zakke kaina a mai tsoron Allah ko kaza ba, a'a. Ai na Imamul Busiri ne yana cewa amartukal khaira lakin ma tamartu bihi, ko zai yi wa umarce ka da alkhairi amma ni ban aikata ba. To mu kwatanta tsoron Allah, duk da al-ikhlas, ikhlasi shay'un ne sa'abul manali, abu ne mai wahala, amma mu dinga kwatanta tsoron Allah a lokacin da za mu dinga yin magana akan khasum din mutum mun saba da shi. To mu kwatanta jin tsoron Allah, mu kwatanta jin tsoron Allah, mu yi magana akan mutum da abin da muka sani shine daidai. Da haka Allah ya sa mu dace.